على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani abu ya faru a ƙasanmu wanda ya sa nake son ɗan yi muƙaddima kafin fara karatunmu na yau. Ba tare da ambatan sunaye ko maimaita abin da aka aikata ba, kafar sadarwa ta yi wani abu a cikin satin nan wanda muninsa ya isa. Kuma wannan abin da ta yi ya zama dalilin ya sami raddu fi'il, wato mai da martani gwargwado. Raddu fi'il dai daga, ban san za mu kira shi martani ko ba martani ba, raddu fi'il ne dai daga duniyar musulmai da dama ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Abin da nake so in ɗan yi ishara zuwa gare a musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala bai yi shi don ya zama kullum munfa'il da ahdath ba, ya kamata ya zama fa'il ne. Kila wannan yana cikin ma'anonin khilafa, khalifa. A khilafa daga cikin ma'anonanta shine mu zama mu muke taujihin tunanin ɗan adam. Ba wai kawai khilafa yana cikin misali kere-kere ko jagorancin siyasa ko kaza, a'a, shi kan shi tunanin ma suwa suke sana'anta tunanin ɗan adam. Duk wanda ya fi kusa da Allah, wanda ya fi kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake kan manhajin na ƙwarai, to ya kamata ya zama shi yake sana'anta, yake taujihin tunanin ɗan adam. Amma waƙi'in da yake faruwa a duniyar mu mun sani gaba ɗaya saɓanin haka ne. Wasu ke sana'anta tunani, suke sana'anta ahdath, mu mun zama munfa'ilun. Wannan abu da ya faru yana da asbab, wato yana da dalilai. Akwai dalilai na cikin da'irar musulunci, akwai dalilai na waje. Dalilai na cikin da'irar musuluncin nan akwai mubashira, akwai gairu mubashira. Wata akwai dalilai wanda suke kai tsaye suke bayuwa zuwa ga irin wannan abin. Akwai dalilan da ba kai tsaye ba ne, misali kamar tanahur, rarraban al'umman musulmi, rauninsu, kaucewansu daga fitra, uququl fitra da makamanta waɗannan. Wannan duka dalilai ne wanda za a iya cewa ba mubashira ba. Amma akwai dalilai mubashira. Menene dalilai mubashira? Abinda Bahaushe ke cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Idan ya zama musulmi da kansa, musulmi da kansa zai iya magana cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bakinsa mutum ne kaman kowa. Idan ya zama musulmi zai faɗi wannan, to tiki nawa kake gani tsakanin faɗin wannan da kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin mutane? Akwai tazara? Babu tazara. Saboda ashe akwai laifin al'umman musulmi, wasu daga cikin al'umman musulmi, wanda kuma wannan maganan ba ina yi ne don nuna yatsa ga wata ta'ifa mu'ayyana ba. Domin wannan tasawur din na ganin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa zai, na'am, akwai wasu wanda aka san suna yawan faɗin haka, amma kuma madiya ma ta zamani shi ma dalili ne. Sannan a da'ira muwajiha ga wannan, watan wanda take saɓani da wannan, su ma ana samun wasu nabita na su wanda su kuma suke fifita wasu bayan Allah har akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da da'awan wasu riskan sun riski wasu manazil ne da wasu basu riska ba, ko sun riski wasu abubuwa ne da wasu basu sani ba, yasa suke ganin cewa za su iya fifita wani akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga Duka wannan dalilai ne da su da wasunsu wanda su suke haifar da al'umma ta sami kanta a halin da ta sami kanta. Daga cikin da'irar musulunci ana samun wanda zai bakin shi zai zurme ya ce maka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba shi da albarka, wal iyadu billah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Ana samun masu faɗa ko saboda jahilci da makamantan waɗannan abubuwan. Su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman albarkan ƙasar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka, da kwanan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa bakinsa, da bargon da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafa. Wato suna neman albarkan duk abin da ya ta'allaka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma yana zuwa yana gaya maka irin wannan ƙazamin maganan da sunan ilimi. Saboda gaskiya na san cikinku akwai wanda ma zai iya wannan bayanin fiye da ni, wato na sanin wannan cutan. Da haka abin da yake da muhimmanci shine mu duba tare mu ga menene magani. Yawanci maganin da muke ɗauka na raddu fi'il, na reaction, na infial, galiban galiban taimakon waɗanda suke wannan ɓarnan yake yi. Don su ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, su abin da suka sani maganansu. Wai wani malamin yana cewa madiyar zamani ta kai, yana kwatanta ta, yake cewa kwatankwacinta idan ka yi ma mutum ba daidai ba, kai masa kuskure, sai ka ce ya haƙuri dan Allah, sai ya ce maka wannan ya haƙuri dan Allah a wani banki zan withdrawing ɗinsa, check ɗin wani banki ne? Ban san ko an fahimta ba. Check ɗin wani banki? Ƙara tallatawa ne, ƙara tallatawa ne. Kuma akwai fudul a cikin wasu mutane saboda raunin imani. Idan aka ce kaza faru, zai ce bari shi ma ya je clicking ya gani. To duk clicking da za ka yi, ina zaton duk searching da za ka yi, duk shiga da za ka yi ka ga wannan abin, to ina zaton ƙara masu wasu kwabbai kake yi, ƙara musu yawan abin da za su samu na duniya wanda ba san komai ba sai wannan duniya kake yi. Saboda haka gwargwadon yadda al'umma suke yawaita masu kallo da bin wannan abin da bincikawa da dubawa, gwargwadon yadda suke ƙara samun abin da suka yi don shi. Da haka abin da ya kamace mu yan uwa na farko akan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu magani ko akan hadisul ifki, laula istamitumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Ko da kaji wani ya fara a a'udhu billahi, a'udhu billahi, ni ba zan shiga ba. Kama ni Allah ya sani ina faɗin wannan dan na san kila wasu ma za su koya, ba wai dan in ba da labarin kaina ba. Komin muhimmancin labari, komin muhimmancinsa, in na ga daga irin wannan kafafen yaɗawan ne, wallahi zan tsallake shi, ba zan buɗe ba, komin muhimmancinsa. Ba wai sai wannan labarin ba. Hijran ma yakunu lana an natakallama bi hadha, hijranun mutlaq, shikenan. Kowane dalili kuma karka je, domin duk lokacin da kake ƙara shiga, kake ƙara buɗe pejin su, duk lokacin da suke ƙara samun abin duniya da kai, suke ƙara ƙarfi, bitali suke ƙara ƙarfi da al'umman musulmi. Ko abin da muke buƙata a farko kafin komai, dole mu bitan tarbiyyarmu da alaƙanmu da alaƙan ‘ya'yanmu da janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dole mu ƙara gyara tarbiyyan manahij ɗinmu, mu ƙara tarbiyyantan kawunanmu da ‘ya'yanmu da ɗalibanmu da al'ummanmu akan matuƙan ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Babu shakka abin da suka tarbiyyance mu a kai kenan, abin da magabata suka assasu a kai kenan. To wannan abin da magabata suka assasu a kai ɗin nan, to dole mu ƙara dawo da shi, mu ƙara bitan shi, mu ƙara tabbatar da shi. Sannan Saboda rashin lokaci, daga cikin abubuwan da suka kamata mu al'ummar musulmi mu daina, shehinmu yana cewa daga cikin nau'o'in zuhudu, a Malam Tijjani, ka kashe kyamaranka, ba na son ana ɗaukan mutane. Daga cikin nau'o'in zuhudu, daga cikin nau'o'in zuhudu shine mu koyi rashin kwaɗayin kayan da maƙiyan musulunci suka sana'anta. Sun riga sun mai da test ɗinmu baya jin daɗin ɗanɗanon abu in ba nasu ba, baya jin sha'awa, idonmu baya ganin kyan wani abu in ba nasu ba, ranmu baya son wani abu in ba nasu ba. Da wani bautarwa da ya kai wannan, dole ka koyi ‘yantuwa daga su tukuna tun farko. Daga cikin hanyar ‘yantuwa shine ‘yantuwa na kafafen yada labarai. Ba a ce dole sai kafan yada labarai na musulmai kadai za ka karɓi labari ba, amma har a waɗanda ba musulmi ba ai akwai wanda maƙiyi ne mai cutarwa, akwai wanda abokin zaman lafiya ne, ko akan ka'idan gulibatin Rum ko. Saboda haka latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda wallazina ashraku latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ko to dan haka sai mu riƙa fayyacewa, shin in ma ba namun ba ne, to su wane ne za mu iya karɓar labarin, su wane ne za mu ɗauka waɗanda za mu riƙa bincika labari da sanin abin da suke fitarwa, watan suwa za mu ƙarfafa, su wane ne ba za mu ƙarfafa ba. Kuma tare da dai dukkan ƙoƙari na mu ga cewa al'ummar musulmi ta samar da bada'il, da a ce wannan zauba'an da muka tayar kawai zama muka yi muka ce to shikenan ƙungiyoyi, bari kar in ce afrad, kar ya zama kamar khayal, ƙungiyoyin addini a ƙasar nan na tabbatar na musulunci kila sun kai 50,000. Ƙungiyoyi da organizations da institutions na musulunci, to kowace organization ta kawo naira 10,000, a zo a samar da ƙaƙƙarfan wani media platform online, ƙaƙƙarfa wanda zai iya gasa da kowane media platform da ake da shi a ƙasan. Misali kawai nake yi, 10,000 dai, astagfirullah, misali kawai nake yi, da ai ta shiga ana surutu ana kaza, misali nake yi, ba abin da na sani ba ne, ba layi na ba ne. Amma dai wato ina so in ce mu zama masu neman halli, masu samo mafita, maimakon mu koma muna ta surutu, bayan kwana uku surutun ta ƙare kuma shikenan ya ƙare, kuma shikenan mun koma yanda muke, kafin bayan wasu 'yan shekaru kuma a ƙara samun wani ya ƙara tonon mu. Kar mu bar abu ya wuce sai mun sama masa mafita. Ko? Wannan misali na bayar da ƙungiyoyi. Attajirai nawa ne a ƙasarmu misali wanda 100,000 za su iya bayar da ita ba wani abu. Idan fa ka sami mutum 1,000, kowannensu zai iya ba da 100,000 ba tare da damuwa ba, sun fada miliyan 100 kenan. Da miliyan 100 babu shakka, to kuma mutum 1,000 ina ganin a kowane gari ɗaya za a sami masu kishin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama guda 1,000 ko wanda za su iya ba da 100,000 100. Misali nake, kila ma ka samu da za su iya ba da miliyan ɗaya ɗaya, sai su magance matsalar a aikace. Daga nan sai su wuce kuma zuwa wani abu na gaba. Na taɓa baiwa wasu yan uwa shawara, zan faɗi yanzu haka a fili saboda kila wasu su tsinta, don yawanci haka abubuwan suke. Sai ka faɗi abu, sai wata rana bayan shekara 5 6 ka je wani gari sai ka ga su sun yi nisa a aikata wannan abin da kai ka faɗa har ka manta. Na ce masu, me yasa ba za mu haɗa wasu mutane kawai da sunan mahaukatan hanyar Allah? Na san kun san ma'anar mahaukata da nake nufi ba? Uzkurullah ta yi ƙulu majnun, ko ta yi ƙulal mura'una innakum majani. Kawai su aikin su neman wani abu da addini ke buƙata su yi da sunan investment. In ka sami misali mutum 100 wanda suna shirye kowa ya saka miliyan ɗaiɗai ko biyar biyar a matsayin investment, jari ne, hannun jari za su saka.
Ga wata matsala, an lura al'ummar musulmi a ƙasar nan suna da lalura na asibiti. Muna da masana a wannan fannin, muna da likitoci, muna da masana, muna da kaza, mu zo mu tsara kamar yadda ake tsara kowane kasuwanci. Ba wai a yi shi ta jazba ba, kamar yadda ake tsara komai da nagarta sosai, a sami oke to ku waɗannan mutum miliyan, mutum 1000 wanda suka baiwa Allah kansu, ko mutum 100 ko 200, kowannen ku ya sai hannun jari a ciki. In ya miƙe falillahi alhamdu, in bai miƙe ba ma dama dai su za su so ya miƙe saboda nagartan abin, ba don wai suna son wani abu ya dawo musu ba. Sun maganin wannan matsalar kenan, sai su jira wata kuma. Ko ga matsala, muna da rauni, ba mu da, an bar mu a baya abin da ya shafi sadarwa. To shikenan, menene ya kamata a yi? Duk irin abin da za a yi na boko, a yi feasibility studies din, a yi duk abin da za a yi, a gama, a kawo document na da za a iya tabbaka shi, sai su zo su taru, sai su tabbatar da shi, sai su wuce gaba kuma. Ko ba an sami irin su a America ba, wasu mutane da suka gane hadisin la yuhzamu 12,000 min qilla, ko la yuglabu 12,000 min qilla, suka ce to shikenan, ba su rasa haɗu su 12,000, duk wata matsala da ta faru su 12,000 nan su haɗu su magance ta. Kuma daga lokacin da na ji labarin da sun magance abubuwa da yawa ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna fatan wannan ya zama a wajen wani, watan gwargwadon kusantan mutum da fitra, gwargwadon yadda zai ga wannan abubuwan abubuwa ne masu sauƙi, gwargwadon kusantan shi da madda da duniya, gwargwadon yadda zai ga abubuwa ne masu wahala. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana hidima ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aiki don ɗaukakan addinin musulunci. Allah ya taimake mu. Ina yawan faɗa wa wasu attajirai abokaina cewa ni ina mamaki idan har za ka iya gina shaguna don kasuwanci, za ka iya gina gida ka sa haya, to me yasa ba za ka sa ma wannan kasuwancin naka ma'ana ba? Maimakon ka gina shaguna kila misali, to ka gina asibiti mana na addini na musulunci, in kana da experience, kana da fahimtar layin misali, ko ka nemi wanda misali kawai nake yi, ko ka gina makaranta mana, sai ya zama ka makarantar ta neman kuɗi nake nufi, sai ya zama ka sanya wa kasuwancin naka ma'ana. Duk lokacin da za ka yi kasuwanci, ka ƙara kusantar da shi zuwa ga ma'ana na hidimta wa addininka. Ina fatan muna fahimta. Allah ya ƙara fahimta.